Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe a Kano. Kotun sauraron ƙorafin zaɓe da ke zama a Kano ta kori ƙarar da Muhammad Ali Wudil na jam'iyyar APC ya shigar gabanta, yana ƙalubalantar nasarar Abdulhakim Kamilu Ado na jam'iyyar NNPP. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kotun ta kori ƙarar ne saboda rashin gabatar da gamsassun hujjoji da za su ƙalubalanci sahihancin tsayawar ɗan takarar zaɓen, wato majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, wanda ya baiwa Abdulhakim Kamilu Ado na NNPP nasara. Kotun mai alkali uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ngozi Flora ta bayyana cewa doka ta ba wa jam'iyya dama canza ɗan takara bayan mutuwar wani, ko da babu sunansa a jikin takardun da aka shigarwa INEC, matuƙar jam'iyya ta bi ta hanyar da doka ta tanada. Ta kuma ce mai shigar da ƙarar ya kasa baiwa kotun hujjojin cewa ɗan takarar bai da katin shaidar zama halittaccen ɗan jam'iyyar na NNPP. Ta ƙara da cewa saboda haka sun kori wannan ƙara saboda rashin gamsassun hujjoji, a cewar mai shari'a Ngozi. Haka zalika, kotun ta umarci wanda ya shigar da ƙarar da ya biya ɗan majalisar tare da sa INEC 800,000 saboda ɓata musu lokaci da suka yi. Inda ba a manta ba, wannan ɗan takara na jam'iyyar NNPP ana gab da zaɓe ne mahaifinsa, wanda shine ainihin halittaccen ɗan takara a jam'iyyar ta NNPP, Allah ya masa rasuwa. Saboda haka jam'iyyar ta yanke hukuncin cewa ta mai da ɗansa a matsayin ɗan takara, kuma jam'iyyar ta zo ta samu nasara a zaɓen da aka yi babba na 'yan majalisu da gwamnoni. Hakan yasa ya zama ɗan majalisa. To yanzu dai ƙara ta zo ƙarshe, jam'iyyar NNPP kenan ta samu nasara akan jam'iyyar APC a wannan zaɓe, a kuma wannan shari'a da aka gudanar. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.